Yayi?
Ba zai ba, kawai gara a ɗauka haka in ya so a sanya.
Yawwa, sai yanzu ana tun gashi na yaro. Eh, ɗaukawa a bari in buɗe. A fara.
Bismillah.
Bari mu gani. Zo, zo mu ji sauti.
Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأكرم المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi wa dukkan 'yan uwa da ke kallona da saurarona barka da wannan lokaci, wanda yanzu kimanin ƙarfe 11 kenan da rabi da minti 1 na wannan rana ta Asabar, 23 ga watan Mayu, watan 5, 2020. 'Yan uwa masu daraja, ina so lokaci domin gabatar da takaitaccen jawabi game da al'amarin da ake ciki, wanda ake ta musayar maganganu da bayanai a kanta, wato matsala ta azumi a yau. Shin yau 30 ne ga watan Ramadan ko kuma 1 ne ga watan Shawwal? Sa'annan na biyu, shin shan azumi a yau saɓawa shugaba ne ko kuma ba shi da alaƙa da saɓawa shugaba, bin daidai ne? Shi ne abin da na zaɓi na ɗan yi takaitaccen jawabi daga abin da malamai masana ma'abauta ilimi suka bayyana. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da ni da daidai. Kuma kafin shiga cikin magana ta kai tsaye, ina so na gabatar da abubuwa guda biyu. Abu na farko, a jiya da daddare na gabatar da ko na tura saƙonni har guda biyu. Na tura saƙo na farko kuma na tura saƙo na biyu. Duka a cikin saƙonnin nan abin da nake cewa lallai ilalla dole yau a tashi da azumi. Yau muna ƙirga ta a matsayin 30 ne ga watan Ramadan. Na tura saƙo na ɗaya, na tura saƙo na biyu bayan ɗimbin tambayoyi da 'yan uwa suka yi ta turo min ta hanyoyi daban-daban, wasu ta hanyar su bugo waya, wasu ta hanyar text na message, wasu ta hanyar WhatsApp, wasu ta hanyar Messenger. To sai na ga bari in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, sai na gabatar da saƙo na audio na farko na tura a group group. Sannan na sake wallafa saƙo na biyu, shi ma na sake tura shi, wanda dukkansu dai abin da suka ƙunsa shine tabbatar da cewa yau rana ce ta 30 ga watan Ramadan. Amma ban gushe ba tun a jiya nake ta bincike da bin diddigi da ƙwaƙƙwafin bayanai da suka shafi ganin wata.
Abubuwan da suka bayyana a gare ni su ne kuma suka jagorance ni wajen fitowa da na yi da asuba na sake yin saƙo na uku wanda na tuttura wa 'yan uwa. To wasu da yawa saƙona na farko da na biyu na cewa lalle za a yi azumi yau ya same su. Wasu kuma saƙona na uku ɗin bai same su ba. Wanda a saƙon na uku na ba da haƙuri cewa kar a ga maganganun sun ci karo da juna. A'a, muna ƙoƙarin bin abin da yake daidai ne. Kamar yadda Al'imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala aka rawaito daga gare shi yana cewa: "Ara ra'ayal yawm wa atrukuhu gadan, wa ara ra'aya gadan wa atrukuhu ba'da gadin." Ka iya samu na da wani ra'ayi yau saboda iya fahimta ta shine daidai, amma gobe kuma ka same ni bana kan wannan ra'ayin saboda ya bayyana mun cewa akan kuskure nake. Sannan kuma goben ka iya samu na da wani ra'ayi, jibi ka zo ka same ni akan akasin wannan ra'ayin. To haka aka san malamai sukan yin taraju'i, su janye daga wani ra'ayi da suke kansa idan ya bayyana musu cewa wannan ra'ayin nasu kuskure ne, wanda wannan shi ake cewa taraju. Malamai na Allah, malamai na gaskiya, an san su da yin taraju'i, wato sauka akan ra'ayinsu idan ya bayyana a gare su cewa abin da suke kai ɗin nan kuskure ne. To a lokacin da na tura saƙo na ɗaya da na biyu nake jaddada da kuma tabbatar da cewa lallai ilalla yau 30 ne ga watan Ramadan, shine iya abin da ya bayyana a gare ni. Amma kamar yadda na ce, ban gushe ba, ina bin diddigin matsalar, ina kuma sake faɗaɗa nazari da bincike a kanta. Daga baya ya bayyana mun a ƙarara cewa wannan ra'ayin da nake kai yana buƙatar na yi taraju'i, na janye daga gare shi saboda abubuwan da na ci karo da su kuma abubuwan da suka bayyana a gare ni. Shi yasa na wallafa saƙona na ƙarshe wanda na tura shi da asuba. Na ba wa 'yan uwa haƙuri cewa kar su ga kamar ana ta maganganu, ana warwarewa, a ce kaza yanzu, an jima a dawo a ce kaza. Muna ƙoƙarin neman abin da yake shi ya dace da daidai ne. Don haka 'yan uwa kar su ɗauka cewa wani abu ne kawai na ra'ayi na ganin dama, a ce kaza yanzu an jima kuma a dawo a warware shi a ce kaza. A duk dai ƙoƙari ake a binciko tare da dacewa da abin da yake na daidai. Kuma duk a ƙarƙashin wannan ne, saboda wasu sun samu saƙonni na cewa lalle lalle yau 30 ne ga watan Ramadan, dole a tashi da azumi, amma ba su samu kuma saƙona na ƙarshe da na ce na janye daga waɗancan maganganun ba. Sai na ga ya dace na gayyaci publicity committee ɗinmu domin na da waɗannan jawaban don wala Allah su kai ga kunnuwan 'yan uwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa, ya kuma datar da mu da daidai. Abu na biyu wanda na ce kafin na shiga cikin maudu'i kai tsaye zan gabatar da shi, shine waɗannan jawabai ina so duk wanda Allah ya sa ya ci karo da su, da Allah ya tsaya ya saurare su sauraro na tsanaki, ya tsaya ya saurare su da kunnen basira. Kar ya kalle ni, ni mai maganar, ya kalli maganganun da nake faɗi. Kamar yadda Shehu na Gwandu, Allah ya ji kansa da rahama, Shehu Abdullahi Gwandu kenan, yake cewa: "Unzur li zatil qawli la lil qa'ili, fal haqqu maqbulun walau min jahili." Ka riƙa duba zatin magana, ba ruwanka da wanda ya faɗe ta, ko da ra'ayinka ya sha bamban da nawa, ko da baka tare da ni, ko da fahimtarka ba irin tawa ba ce, ba ni ɗin ake so ka kalla ba, maganganun da nake faɗi ake so ka kalla. Domin gaskiya abar karɓa ce ko daga wa ta zo. To wannan abin da nake bayyanawa, ina bayyana iya abin da na fahimce shi ne, Wanda a iya fahimtata, wannan shine gaskiya wacce take tabbacacciya. Da farko, ya 'yan uwa, abin da na gabatar a matashiyar magana ta shine, shin yau 30 ne ga watan Ramadan ko 1 ne ga watan Shawwal? Wannan ita ce tataɓurza ta farko, wanda in muna so mu samu bakin zaren sai mun fara da wannan. Yau a zance na gaskiya 1 ne ga watan Shawwal, ba 30 ga watan Ramadan ba. Saboda me? Dai da suka tabbata, tabbatar da ba za mu iya ture ta ba daga ɓangarori daban-daban na cewa wata jiya 29 ya tsaya. An samu adadin mutanen da a hankalce ba zai yiwu waɗannan mutanen duka su haɗu akan ƙarya ba, ba zai yiwu su haɗu akan cin amanar musulmi ba. A jihar Yobe nan, ƙaramar hukumar Bade, a Gaidam, a Nguru, duka an samu waɗanda suka kawo labarin ganin wata, kuma suka tuntuɓi masu ruwa da tsaki akan sun ga wata. Haka kazalika a Zaria an samu 'yan uwa waɗanda suka tabbatar da lallai ilalla sun ga wata. Sannan a jihar Kebbi, wanda wannan shine ma kankat, a garin Kamba, an samu mutane wanda adadinsu ya kai 10, wanda wannan da ittifaƙin malamai jama'a ce mustafida, wato adadi ne na jama'a mai yawa, wanda in aka sami irin wannan adadin ma suka ce sun ga wata, ba a ma buƙatar wai a bincika adalai ne ko kaza. Maganar adalai na tasowa ne idan adadin ba su wuce biyu ba. To wannan shine ake bincika adalci. Amma idan adadi ya kai wannan yawan, to ba maganar a ce wai adalai ko kaza, domin wannan irin adadin ba zai yiwu kawai ya haɗa baki don ya ci amanar al'umma ba. Waɗannan mutane sun tabbatar da sun ga wata. Sarkin garin Kamba, duk da yawan wannan adadin, bai sallama musu ba har sai da ya rantsar da su. Waɗannan mutane a gaban shaidu aka rantsar da su da Allah, suka kuma rantse cewa lalle sun ga wata, ya kuma ƙara musu da cewa mu al'ummar musulmi za mu ajiye azumi saboda wannan shaidar da kuka bayar. Idan ƙarya kuke, kun san ba ku gani ba, ku sani fa duk wanda ya sha ruwa zunubin yana kanku. Suka ce sun ji, sun yadda, sun amince. To jama'a, babu wata shaida bayan wannan. Wannan abin da aka yi na bin diddigi ma wuce iyaka ne, don ba inda manzon Allah ya taɓa yi ma wani haka, kuma babu wani malami da ya taɓa cewa aka samu wannan adadin sun tabbatar da sun ga wata a musu irin wannan bin ƙwaƙwafin. Amma an yi haka ne saboda da suka zo da shi. To babu yadda za a yi a sami irin waɗannan duka a tattara waɗannan shaidun a zubar, a yi watsi da wannan lamarin. Manzon Allah bai taɓa haka ba. Ba wani mutumin da ya taɓa kawo labarin ganin wata manzon Allah ya ƙi sauraron sa. Hakki ne akan dukkan wani shugaba, idan wasu suka yi da'awar sun ga wata, ko da adadin su biyu ne kaɗai rak, hakki ne a kansa ya bincika. Idan ba a samu wani dalili a zahiri da zai ƙaryata su ba, kamar a ce ma ana ruwan sama ne lokacin kamar da bakin ƙwarya daidai lokacin da suka yi da'awar sun ga wata, a nan ba za a saurare su ba. Ko ga nan hadari gari baƙi ƙirin, sannan kuma su a wannan garin suka yi da'awar shi. To irin wannan duka ra'in ne, wato wasu dalilai ne da za su sa a yi watsi da ganin. Ko kuma waɗannan mutanen dama sun shahara tatattu maƙaryata ne, to wannan sai a watsar. Amma duk wannan za a gano ne in an yi bincike. Amma shugaba ya ma rufe ƙofar sauraron mutane bayan kuma ana 29, kuma asalin watan musuluncin nan da ba Allah ya ce dama ko fa in ghumma alaikum Idan watan nan an rufe shi a gare ku saboda gajimare ko hadari ko hazo ko wani dalili, to ku cika lissafi ya zama 30. Saboda haka asalin kwanakin nan 29 ne, to muna 29, mutane sun kawo labarin ganin wata, ba dalilin da za a ƙi saurara su. Saboda haka wata na Shawwal tabbas ya tsaya. Wata na Shawwal tabbas ya tabbata. Sannan gashi a makwabtanmu daular Nijar, su yau ma suke bukukuwan sallah, wanda a ƙa'ida in za mu yi aiki da fatawoyi na malamai, kuma a ƙa'ida idan za mu bi mazhabar da muke da'awa cewa a kanta muke, wato mazhabar Malikiya, wanda kotuna na shari'ar Musulunci a Najeriya duka suna tafiya ne a bisa tsarin mazhabar Malikiya. To ita mazhabar Malikiya a wajenta arru'ya ta'um, gani gamewa yake. A Malikiya idan aka samu mutum biyu adalai, domin ganin wata a wajen 'yan Malikiya yana babin shaida ne, a babin shaida suka sashi, ba a babin riwaya ba, don mazhabobi sun yi maganganu guda uku dangane da ganin wata, shin zai shiga babin shaida ko zai shiga babin riwaya? Da Malikiya da Hanafiya a wajensu ganin wata yana babin shaida, ma'ana sai an samu mutum biyu, kamar yadda shaida ana neman shaidu ne guda biyu, to sai an samu shaidar mutum biyu a ɗau azumi, sai an samu shaidar mutum biyu a ajiye. Su kuma Shafi a Hambaliya a wajensu matsala ta ganin wata ta shiga babin riwaya, saboda haka ko mutum ɗaya ne ya zo ya tabbatar da ya ga wata, za a ɗau azumi. Mutum ɗaya aka samu ya tabbatar da ya ga wata, za a ajiye azumi. Su kuma Shafi'iya sun raba abin gida biyu, suka ce a wajen ɗaukar azumi ganin ya shiga babin riwaya, ko mutum ɗaya ne ya ce ya gani za a ɗauka, amma wajen ajiye azumi wannan ganin ya shiga babin shaida, sai an samu mutum biyu sannan a ajiye azumi. To haka suka yi waɗannan maganganun guda uku. Sannan kuma ta fuskar gamewar ganin, su Malikiya sun ce gani yana gamewa, haka kuma Hambaliya su ma akan wannan ra'ayin suke, gani yana gamewa. Me ma'anar wannan cewa ar-ru'ya ta'um? Ma'anar wannan shine in aka samu mutum biyun nan suka tabbatar, suka ba da shaida cewa sun ga wata, kuma ba mu samu wani dalili da za mu fake da shi mu ƙaryata wannan shaidar tasu ba, to wannan ganin ya lazimci kowa a duniya. Wannan Malikiya sun tafi akan wannan ra'ayin nasu tun wato sama da shekara 1000 da ta gabata, wanda a lokacin ba a san ma wasa'ilul ilam, media ba. To in a baya Malikiya sun tafi akan wannan ra'ayin, me kake tsammani a yanzu da duniya ta ci gaba, wanda duniya ta zama ɗaki ɗaya, muna global world? Abin da yake faruwa a nan yanzu, wannan jawaban da nake yi, duk wanda yake bibiyar wannan fejin namu a ko ina yake a duniya yana kallon mu. To in Malikiya sun tafi akan wannan ra'ayin a jiya, a da da ba a san ma midiya ba, ba a ci gaba kamar haka ba, ina kake tsammani kuma a yau? Ya kake tsammanin lamarin a yau? Saboda haka inda a ce ma Malikiyar muke bi da gaske, wanda hatta ita fadar Sarkin Musulmin a kan Malikiyar ta ginu. A shekarun baya har an taɓa ɗaura wasu malamai a Sokoto saboda sun saba tsarin mazhabar Malikiya, an ɗaure su. To in ko Malikiya muke da gaske, to Malikiya abin da ta ce, idan aka samu mutum biyu a China ne, a America ne, a Ingila ne, a Germany ne, balle ma a nan kusa makwabtanmu Niger, suka tabbatar da sun ga wata, kuma masu ruwa da tsaki a wannan wajen inda suke sun yadda da wannan ganin, wallahi in Malikiya ake, ya wajaba, ya wajaba in ɗauka ne mu ɗauka, in ajiye azumi ne ma ya wajaba mu ajiye. Kuma Malikiya dalilinsu akan wannan, sauran waɗanda suke tare da su, shine sumu li ru'yatil hilal wa aftiru li ru'yati. Wannan shine dalilinsu, ku yi azumi dan ganin wata. To tunda kuwa an ganin, to ba dalilin da zai sa wani ya ce ba zai ɗauka ba. Kuma wannan ra'ayin na cewa idan aka samu wasu mutum biyu adalai sun tabbatar da sun ga wata, kuma a yankin inda suke Masu ruwa da tsaki sun bincika wannan labarin, sun karɓe shi, sun yadda da wannan shaidar. Dole kowa in ɗauka ne ya ɗau azumi, in ajiyewa ne kowa ya ajiye. Wannan ra'ayin shine ra'ayin malamai, manya-manyan malamai a wannan zamanin, wato sun dace da mazhabar Malikiya kenan. Shine ra'ayin Sheikh Usaimin. Kuma akwai wata doguwar hira da aka yi da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani wanda yake tabbatar da wannan ra'ayin cewa zai fi kusa da haɗin kan musulmi a ce dukkan duniyar musulunci ta tashi da azumi tare, ta ajiye azumi tare. Kuma musamman ma wannan ɗin zai fi sauƙi, tunda a dama da babu midiya malamai sun yi wannan fatawar. To ina ga yau da zamani ya ci gaba, wanda duniyar gaba ɗaya ta zama gida ɗaya ko ta zama ɗaki ɗaya ko gari ɗaya. Kaga a yau ne ya fi dacewa a tafi akan wannan ra'ayin. To amma kasancewar duniyar musulunci in kisama ya musu yawa, wannan suna abin da suke, waɗannan ma suna harkar gaban su, wancan kowa ba ruwansa da kowa. To sai ya zama Najeriya muna azumi, Nijar suna sallah, ko Nijar suna sallah, mu nan muna azumi. To kaga in aka tafi a haka zai bayu ga jihohi ma fa suna yi nan gaba. Ya zama jihar Yobe ana azumi, Borno suna shan ruwa, ko jihar Sokoto ana azumi, Zamfara suna sha, tunda kowace jiha ce tana iya yin wani tsarin ta wasu dokokinta da take tafiya a kai wanda ya sha bamban da na wacce jihar. Ba fatar haka muke ba, amma ba alkhairi mu kai ga haka. Saboda haka wannan abin da Malikiya suke a kai na cewa gani yana gamewa, in aka samu wasu mutane adalai guda biyu, ko da biyu ne rak, sun tabbatar da cewa sun ga wata, kuma masu ruwa da tsaki a inda suke sun karɓi wannan ganin nasu, to wannan ganin ya lazimci duk wani musulmi a duniya. Ko da baka samu labari ba sai daga baya, in ya zanto sun ɗau azumi Laraba, kai kuma baka samu labari ba Alhamis ka ɗauka, to Malikiya suka ce za ka rama azumi ɗaya bayan sallah. To kaga wannan ra'ayin na Malikiya, wanda na ce kuma Hambaliya ma a kansa suke, wannan ra'ayin shi yafi kusa da haɗin kan musulmi, kuma shine ya dace da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: as-sawm yawma yasumun nas wal fitru yawma yuftirun nas. To wannan a ta fuskar gani kenan. Saboda haka in muka duba waɗannan bayanan cikin tsanaki, wannan shaidu da aka bayar a sassa daban-daban na ƙasar nan suna tabbatar da cewa wata ya tsaya, domin dukkan waɗanda suka gani sun ba da shaida a hukumomi na kusa da su, kuma ba a samu dalilin da zai sa a ture wannan shaidar ba. Bal ma kamar yadda na bayani, wasu ma an rantsar da su, sun kuma rantse, kuma sun ce duk inda za a je a shirye suke su tabbatar da cewa sun ga wata. To kaga idan magana ake ta addini, ya wajaba a karɓi wannan shaida tasu, domin jama'a ce mustafida. Domin gani na wata ya kasu gida biyu: akwai ru'uya khassa, akwai ru'uya mustafida. Ru'uya khassa ita ce a samu mutum biyu. To in kamar mutum biyu ne akwai shubuha, musamman kamar yadda nace aka samu wasu ƙara'in, wasu alamomi da ke nuna gaskiya akwai aya tambaya kan wannan ganin nasu. To anan shugaba da shi da mashawartansa in suka yi nazari, suka bi labarin da kyau ko shaidar da aka bayar da kyau, suka ga cewa gaskiya ba su natsu ba, to wannan babu laifi su sanar. Amma fa in aka samu jama'a mustafida, to anan shi ma shugaban ba shi da wani hurumi na ya ce ai ko kar ai. Wato in aka samu gungun jama'a suka tabbatar da sun ga wata, to kuma nan ba maganar wai a ce wai shugaba yana da ra'ayin ya ce duk wannan jama'ar ya tara su ya karyata su. Wannan ƙofar ma aka buɗe ta addini, za a warware addini ne gaba ɗayansa. Saboda haka wannan ganin ya tabbata, kuma abin da ya wajaba akan shugaba, ko da ya fito ya yi wata magana a farko, to tunda wannan shaidun suka tabbata a gare shi, abin da ya wajaba a kansa shine ya janye maganarsa ta farko. Ai arruju'u ila al-haqq khairun min at-tamadi fil batil. Gaskiya ta bayyana maka, ka dawo kanta, shi yafi akan ka doge kan abin da kake kai ko da kuskure ne. Saboda haka bayan da za a yi al'ummomi daban-daban a sassa daban-daban duk su kawo labarin ganin watan nan a sa kafa a shure, lalle ko shakka babu an saba koyarwa ta addini, kuma an saba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana. Dan babu wanda ya taba zuwa ya bada labarin ganin wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki saurararsa, ko kuma ya rufe ƙofar a Tattaunawa da shi. Kuma yanzu irin wannan abubuwan da ake, mutane su tabbatar da sun ga wata, sai a zo a sa kafa a ƙi saurara su, a shure shaidar da suka bayar. Wannan hanyar da aka ɗauka to hanya ce ta rarrabuwa, kuma an kama hanyar rarrabuwa tun daga shi yanzu ɗaya daga cikin 'yan kwamitin Sarkin Musulmin, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda yana cikin kwamitin Sarkin Musulmin, ya ɓalle. Saboda me? Ya samu tabbacin cewa an ga wata, kuma ya gamsu da adadin da suka kawo labarin ganin wata, ya yadda da salaharsu da nagartarsu. Saboda haka ya ga babu dalilin da zai sa ya yi watsi da wannan labarin. Yanzu maganar da ake, a Bauchi sun yi idinsu. To kaga da ba mu wuce kashe biyu ba, yan masu ra'ayin riƙau na cewa sai sun ga wata da ido cil da cil, ganin annabin tsohuwa, da kuma waɗanda muke bin sanarwa ta Sarkin Musulmi. To yanzu mu ma masu bin sanarwar Sarkin Musulmin, ƙarfi da yaji ana so a raba mu gida biyu, don wannan hanyar da aka kama ba za ta ɓulle ba. Babu yadda za a yi mutane su fita su ba da lokutansu, su fita da na'urori na hangen nesa, su je su ga wata, su zo su ba da shaida, a rantsar da su, su rantse. Adadin ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ya kai haddu tawatur. Idan an ce haddu tawatur, adadin da ba zai yiwu a hankalce ko a addinance ka ce wa'annan duka za su haɗu akan ƙarya ba. Jama'a, musulunci ya haɗu ne, ya ginu ne akan kyautata zato. Idan ba za a kyautata wa juna zato ba, rushe addini za a yi gaba ɗayansa. Bayan da za a yi gungun jama'a irin wannan su zo su ba da lokutansu, su ga wata, su zo a sa kafa a shura wannan zancen, wannan ba zai taɓa kaiwa ga haɗuwa ba. Dama sai dai ita rarrabawa, za a yi ta samun faction, za a yi ta samun rarrabuwa, wanda kuma ba ma fatar haka. Saboda haka ya kamata shugabanni masu ruwa da tsaki su tsaya su kalli wannan, kuma su tsaya su nazarce shi da nazari na basira. To wannan abu na farko kenan, wanda shi zai kai ni zuwa ga na biyu. To ko in ya tabbata cewa wata ya tsaya a jiya, ya tabbata cewa an samu gungun waɗanda suka ga wata, kuma an zaunar da su, an bi diddiginsu, an tabbatar cewa wannan abin da suka zo da shi gaskiya ne, don babu dalilin da zai sa a ture wannan shaida da suka bayar. In ya tabbata an yi haka, in ya tabbata an ga watan nan aje, to fa wannan shi zai kai mu ga abu na gaba. Yau ya zama 1 ne ga watan Shawwal. To idan 1 ne ga watan Shawwal, shin shan azumi a yau, tunda Sarkin Musulmi ya ce 30 ne ga watan Ramadan, yin azumin a yau saba wa shugaba ne ko ba saba wa shugaba ba? Wannan ita ce gabar magana ta biyu. Ya ‘yan uwa, cewa yin azumi a yau, shan azumi, afwan, shan azumi yau, mutumin da ya ga cewa zai ajiye azumi saboda hujjoji da shaidu da aka bayar na cewa an ga wata sun gamsar da shi, kuma bai da dalilin da zai ture su. Idan mutum ya ɗauki wannan matsayar, fassara cewa wai wannan saɓawa shugaba ne, kamar yadda da yawa 'yan uwa ɗaliban ilimi suke ta nanatawa, gaskiyar magana wannan ba saɓawa shugaba ba ne. Saboda ƙa'idar wa zaka indi anna haqqal haqqi muqaddamun ala huquqil khalqi. Shi fa shugaba ana bin sa ne idan ya dace da daidai, idan ya ja daga da daidai, daidai ta yi dama shi ya yi hagu, daidai din fa za a bi ba shi ba. Domin Allahn da ya naɗa shi shugaba, Allahn da ya masa ni'ima ta wannan shugabancin, shine ya umarce mu da mu bi shugaba a inda ya dace da daidai, inda kuma ya tabbata cewa ya yi hannun riga da daidai, to a nan ba a ce a bi shi ba. Inna mata'atu fi ma'ruf. Duk wani wanda ake bi ana bin sa ne idan ya zo da daidai. Amma idan ya saba wa daidai, maganar bin sa bata taso ba. Bin sa shine a bar wannan abin da yake kai din, da yake shine daidai. To ko tunda ya tabbata wata ya tsaya, Shi shugaban dama a asali da bai kamata ya watsar ko ya sa kafa ya shure wannan shaidar da aka bayar ba, bai kamata ya haka ba. Domin wanda muke koyi da shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ba a taba zuwa aka bashi shaidar ganin wata ya ki sauraro, ya rufe ƙofar sauraro ba. A'a, yana bin diddigin zancen. Haka kuma sahabbai khalifofi suka ci gaba da yi bayansa. Har ma a wata hira da aka yi da Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, na ji ya ambaci wata kissa wanda shi da kansa ya ce ba magana ake akan ta inganta ko bata inganta ba, sai dai za a ɗauki a darasin da yake cikinta. Cewa wani mutum ya zo ya ce Sayyidina Umar ya ga wata. Sai Sayyidina Umar ya ce, a ina ka ga wata? Sai ya ce a waje kaza. Ce mu je wajen. Sai suka je da Sayyidina Umar ya ce to nuna min watan in gani. Suka yi ta dubawa, suka yi ta dubawa, yana ƙoƙarin ya nuna wa Sayyidina Umar abu bai yiwu ba. Har sai Sayyidina Umar a ƙarshe sai ya fahimci wani gashi ne akan idonsa ya ɗan karyo, ya lankwaso, sai yake nuna mai kamar wata ne. Sai Sayyidina Umar ya ce masa, yo kai ai ba wata kake gani ba, wani gashi ne akan idonka ya yo ƙasa sai yake nuna maka iwa wata ne. To ala kulli halin, matsayinsa na shugaba bai rufe ƙofar tattaunawa da shi ba. A ya bi diddigi, da aka bi diddigi aka gano labarin ba sahihi ba ne, shikenan sai aka watsar da shi. To wannan shine abin da yake wajibin shugaba. In kuma aka gano wannan labarin sahihi ne, to dole a karɓe shi. Don haka shi abin da sarkin musulmi ya yi na rufe ƙofar tattaunawa, tabbas wannan abin da ya kuskure ne. To kuma ba za a bi shi akan kuskurensa ba. Ba za a bi shi akan kuskurensa ba. Abin da yake wajibi akan mu shine mu yi abin da yake daidai. Daidai ɗin kuwa shine a sha azumi yau. Amma saboda a samu haɗuwar kalmar musulmi, matsala ta idi, to wannan babu laifi a kai ta zuwa gobe kamar yadda aka sanar. Amma domin akwai bambanci tsakanin sallar idin da kuma matsala ta shan azumi. Idi babu laifi a kai shi zuwa gobe, amma azumi tun da yau ya tabbata cewa 1 ne ga watan Shawwal. A asalin ranar, rana ce da ya kamata a ce idi ake a cikinta. To ita kuwa ranar 1 ga watan Shawwal, Allah da manzo sun haramta azumi a cikinta. Saboda haka baya halatta mutum ya azumce ta, ko da ba a yin idin a ranar saboda wani dalili, to amma ba za a azumce ta ba. Wanda wannan tun da can ita ce fatawar da malamai, Allah ya ji kansu da rahama, suka bayar dangane da mutumin da hukumomin inda yake suka ce yau 9 ne ga watan Zulhajj, sai kuma aka samu wata al'umman musulmi a wani yanki na duniya, su kuma a lissafin su ranar 10 ne ga wata, ranar suke layya. Ya halatta shi wannan wanda hukumomin inda yake suka ce 9 ne ga wata ya azumin Arafa, ko bai halatta ba? Malamai suka ce bai halatta ya azumin Arafa a wannan ranar ba, saboda ya tabbata a wajen wasu al'ummomi na musulmi wannan ranar rana ce ta 10 ga watan Zulhajj, ranar 10 ga watan.